أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku mai taken Matasan Ashura, wanda a ciki mukan kawo muku shiri tare da matasan namu a cikin zaure domin tunasar da kawukanmu akan abin da ya shafi waƙi'a ɗin ta Ashura da ɗaukan wasu darussa da suke ciki domin amfaninmu a rayuwarmu na duniya da kuma kyautatuwar rayuwarmu ta ranar gobe kiyama. A daidai wannan lokaci ɗin muna tare da matasan namu a cikin zauren, wanda za mu koma gare su domin su gabatar da kawukansu a gare mu. To, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Mustapha Abdullah Adam Gaya.
To, Muhammad Mustapha.
Assalamu alaikum. Sunana Mustapha Ismail.
Na'am.
Assalamu alaikum. Sunana Haidar Muhammad Sani.
Haidar Muhammad Sani. To, muna yi muku barka da zuwa, sannan tare da taya ku juyayi na waɗannan kwanuka, kwanuka na shahada ta Al'imam Hussein alaihi salam da sahabbansa da iyalan gidansa, wanda kwanuka ne na juyayi kamar yadda muka sani, kuma mukan yi ƙoƙari domin tunatar da kawukanmu akan abin da yake da alaƙa da waƙi'a ɗin, wanda a shirin da ya gabata muna magana akan ɗaya daga ciki a hadafofi ko manufofi da suka fito da Al'imam Hussein alaihi salam. Mun yi magana akan hadafi guda biyu a shirye-shiryen da suka gabata, inda a shirin da muka kammala ko shirin da muka shiga a satin a zaman da ya gabata, mun fara magana akan abin da ya shafi ɗaya daga cikin hadafofi ɗin na Al'imam Hussein alaihi salam, inda muka ce ya gaya mana cewa ƙoƙarin shi da yunƙurin shi shine raya sunna da kashe bida'a. Ko mun yi ishara a shiri ɗin da cewa menene bida'a, menene sunna. Sai dai kila abin da zai zo a cikin kwakwale shine wasu irin sunnoni ne aka kashe, kuma wasu irin bid'o'i ne aka ƙirƙira a wannan lokacin. Mun yi ishara da cewa bida'a ita ce ƙirƙiran abin da ba addini ba, a sa shi a ce wannan abin addini ne, ko wani abin da ba addini ba ne a ɗauko shi a ce wannan abin yanzu addini ne, kuma ƙila ana yi ana son a samu lada akan wannan abin da ake yi, ko haka ne? To, a bisa wannan asasin, mutum ya yi farin ciki na tunawa da ranar haihuwan shi bida'a ne ko sunna ne, ko ba bida'a ba ne, ba sunna ba? Bida'a ne? Ba bida'a ba ne ko? Da abin da baka ce addini ba ne, baka ce manzon Allah ne ce ka yi ba ko Allah ne ce ka yi ba, ma'ana ba kana nufin cewa abin da ka yi addini ba ne, ko? Na haka ba zai zamo bida'a ba. Ba duk abin da annabi ne bai yi ba yake zamowa bida'a, ko? Ko ba haka ba? Idan aka ce duk abin da bai yi ba ne, abubuwa da yawa bai yi ba a rayuwarsa, ko wanda muna yi a yau, zai zama mene? Zai zama bida'a, ko? Haka abin da bai yi ba bai zamowa bida'a. Bai yiwuwa kawai duk abin da annabi bai yi ba da mun ga mutum ya yi mu ce kai dan bida'a ne ko menene irin wannan, ko? Akwai masu wannan ciwon, ko cuta ne, kila ko ba su fahimci ma'anan bida'an da kyau ba, sai ya zama komi sai su ce bida'a ne, komi sai su ce bida'a ne. Shine muka yi ishara da cewa a matsayinmu na mabiya Al'imam Hussein alaihi salam, dole ne ya zama mu ma yunƙuri da ƙoƙarinmu shine mene? Rayar da sunna ɗin nan na kakansa da ya ce yana son ya rayar da yin yaƙi ko ƙoƙarin gusar da wannan bida'a ɗin a cikin addini, saboda bida'a a cikin addini yana cutar da addini ɗin, yana sa fuskan addini ɗin ya zamo wani abu. So tambayan da zai zo shine, su wane ne suka ƙirƙiri wa'annan bida'o'in, waɗannan abubuwan da Al'imam Hussein alaihi salam ya yi yunƙurin ya kauda su, ya rayar da wannan sunna ɗin na kakansa da mahaifinsa? Menene waɗannan bid'o'in? Su wane ne suka ƙirƙire su? Kamar yadda muka yi ishara a abubuwa na baya cewa wanda suke ƙirƙiran wannan a cikin addini su ne Bani Umayya.
Banu Umayya sun ƙirƙiri bidiyoyi masu yawa, abubuwan da suke su ne ma'aunai a addinin Musulunci sun canza su, sun mai da sama ƙasa. Kafin zuwa manzon Allah akwai abubuwan da jahiliya yake zamowa ma'aunai, shine idan mutum yana da kuɗi, yana da 'ya'ya, to wannan menene? Shine mai kima, shine mai mutunci, shine mai daraja a idon mutane. Amma daga baya da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya zo, sai ya ce la, wannan ba shine ma'aunin da ya kamata a gane kiman mutum ba. Kiman mutum yana cikin mene? Yana cikin zamowan shi mai tsoron Allah, wanda kuma wannan zai bayyana a abu ko ya zama mai tsoron Allah. In ya zama mai tsoron Allah, kamar yadda Allah yake ce mana, mafi abu a wurin mafi karamci da girma a wurin mu shine wa mane? Mai tsoron Allah, ba mai yawan dukiya ba. Har yau ma akwai wannan ma'aunin ko wasu ma'auninsu shine wanda yake da kuɗi shine mai kima ko mai kuɗi zai iya yin komi, ba ya da matsala, amma talaka ba zai iya yi ba. In ya yi kila abin da mai kuɗi zai sha wuya ko za a tuhume shi ko za a mishi. Amma idan mai kuɗi ne shi kenan, shi bai da matsala saboda yana da kuɗi. So ma'auni na girma, ma'auni na kima na wannan lokacin na jahiliya, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya yi ƙoƙarin ya canza shi, kuma ya canza shi, sai ya zamo takawa shine, ba yawan kuɗi da yawan iyali, tattara iyali da ƙila ko kai ɗan gidan wane ne ba, ko kai balarabe ne ko baƙi ne ko menene, irin waɗannan abubuwa. So amma lokacin da Banu Umayya suka zo, me suka yi? Tun daga lokacin da suka zo sun fara ƙoƙarin canja wannan yanayi ɗin, sai ya zama abin da yake shine ma'auni na ƙima sai ya zama ba shi ba ne. Yanzu kai ɗan gidan wane ne, me kake da shi na dukiya, me ka tanaza, menene kake da shi, wane ne ya daga wani gida ka fito? Ko akwai sahaban da ba Larabawa ba ne, daga wani uwa duniya suka zo suka miƙa wuya suka yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Akwai ko a cikin baƙaƙe ko wane ne ya san baƙi daga cikinsu?
Bilal.
Bilal ya fi sanuwa ko yana ciki, ya taimaka ya kuma sha wuya akan addinin kanta, haka ne? So kuma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a lokacin nan bai nuna bambanci tsakaninsa da wane ba?
Da Bilal.
Tsakanin sauran al'ummu, sahabbai Larabawa da wanda yake suke ba Larabawa ba, ajamawa, bai nuna bambanci la a abin da ake ba su na su rayu su taimaka ma kawukansu wanda suke ake rabawa a cikin komi, har ma fifita shi yayi saboda wani abu, saboda shi ne yake menene aikin shi?
Kiran sallah.
Yana kiran sallah. Abu ne mai kyau, babban abu ne ko a ce kai ne mai kiran sallah a masallacin manzon Allah, kai ne kake yin wannan abu ne mai kyau, wanda ga Larabawa nan da yawa, wasu ma suna cewa hatta ma wasu kalmomi na Larabci bisa harshen shi yana wahalan ya faɗi yadda ya kamata. Wannan kuma sai sa suka je suka kai ƙaran shi ko kuka kai kuka wurin manzon Allah akan cewa ya kamata a ɗauki wanda ya iya Larabci sosai, wanda yana iya furtawa da kyau, kaza kaza kaza. Manzon Allah ya ce la, a ƙyale su, wannan abin da yake furtawa Allah ya san zuciyar shi, ya san abin da yake nufi da shi. So kaga duka yana ishara da cewa abu ne mai kyau ya zamo baka bambanta tsakanin al'umma. Abin da yake bambanta al'umma shine mene? Takawa, tsoron Allah ko? So a wannan lokacin abin da suka nemi canjawa Banu Umayya shine me? Su canja wannan, su kauda wannan. Sai aka fara neman waye balarabe a cikin Larabawa ma, wane ne ɗan ƙabila kaza, tunda suke mulki, waye ma ɗan ƙabilansu. A cikin raba mukamai, ko mu ce a cikin abin da ya shafi kula da al'umma ko kuma rayar da addinin Musulunci ɗin da haɓaka shi, duka waɗanda ake ɗauka waɗansu mutane ne da ba su cancanta ba, wanda maimakon su yi abin da ya kamata sai ya zamo akasin abin da ake so za su yi ko? Tunda bida'a dama da gangan ne, ba wai bisa haɗari ba ne. Sun san abin da suke ba daidai ba ne, kuma suna yi ne da gangar, amma dai dole za su nuna wa mutane kamar yadda muka ishara a wani zama cewa abin da suke yi menene? Suna yi ne saboda addini, suna yi ne saboda Haɓakan addini. So a irin wannan, duka irin waɗannan manyan, musamman waɗanda ba Larabawa ba, waɗanda ba 'yan wasu gidaje ba ko a Larabawa, an yi watsi da su, an yi gefe da su, ba su da ikon su iya faɗin wani abu. In mutum ya yi wani abu wanda bai musu ba, za su kore shi, wani a kashe shi. Ya zo a cikin tarihi cewa an yi shekara da shekaru ana zagin Amirul Mu'minin Ali alaihi salam a kan mimbari, wurin da aka yi domin sallah, wurin da aka yi domin kiran sallah. Duk sa'ilin da aka tashi kiran sallah, sai an tsine ma Amirul Mu'minin Ali alaihi salam sannan kiran sallah yake, a lokacin Umayyawa tsawon lokaci. Wannan sunna ne ko biɗa?
Biɗa.
Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ishara da cewa Ali daga gare shi yake, Ali nashi ne, kaman jinin jikin shi ne, kaman zuciyansa ne, kaman duk irin waɗannan isharori ce wanda yake son shi ya so shi, wanda ya yaƙe shi shi ya yaƙa, wanda ya so shi shi ya so. Duk irin waɗannan abubuwan da dukkanin sadaukarwa da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya yi kafin shi ma ba mahaifinsa Abu Talib, duka irin waɗannan da ƙirƙiran cewa Abu Talib ma ya mutu bai musulunta ba, duk irin waɗannan abubuwa ɗin an raya su. Duk da kila wasu suna iya cewa Abbasiyawa ne suka yi wani, amma abin da Umayyawa suka yi shi Abbasiyawan suka ci gaba ko suka ɗora ma a kai. Za mu je hutun takaitaccen lokacin, muka dawo za mu ɗora akan magana da akan abin da ya shafi bidiyoyin da aka ƙirƙira, wanda Al-Imam Hussein alaihi salam ya yi magana cewa sunnonin da aka bari yana ƙoƙarin ya rayar da su, bidiyoyin da aka ƙirƙira yana ƙoƙarin ya kauda su a cikin al'ummar musulmi. Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu na takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu ɗin, muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha ta mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, kuma shiri ne mai taken Matasan Ashura, wanda a ciki muke tattaunawa kan abin da ya shafi hadafi na Al'imam Hussein alaihi salam, wanda mun ce kafin tafiya mun ce menene wannan hadafin da muke magana? Hadafi na uku da muka yi magana shine hadafin me?
Sunna da biɗa.
Ha?
Sunna da biɗa.
Sunna da biɗa, rayar da sunna da biɗa.
A raya sunna da kuma kashe biɗa.
Yauwa, raya sunna da kawar da biɗa ko? Kuma muna magana ne akan irin bid'o'in da aka ƙirƙira a lokacin Banu Umayya, wanda wannan ne ta bayu ga cewa Al-Imam Hussein alaihi salam yake yunkurin ya canja wannan abu, da kuma sunnoni da aka bari. Mun ba da misali a wani shiri cewa ɗaya daga cikin sunnoni da aka bari shine umarni da kyakkyawa, ko wajibi ma, ko umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Shi ma wani abu ne da manzon Allah ya yi umarni da shi, wanda shi ma an mene, an daina, an mance da shi. To akwai sunnoni da yawa wanda an mance da su ɗin, wanda wannan ne ya bayu ga cewa Al-Imam Hussein dole ne ya tashi ya tsaya tsayin daka, ko da ko za a kau da shi a gangan jiki, domin barin ma 'yan baya darasi cewa wannan sunna ne da ya kamata, ko kuma wani abu ne da ya kamata a mu yi ƙoƙari wurin kai komo wurin raya wannan abu. Mun kawo cewa a lokacin Banu Umayya, tsawon lokacin da suka yi, sun dinga sawa hatta wanda sahabbai waɗanda ba su suka ƙi tsine ma Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ana kashe su. Ba wai kai musu laifi ba, ƙin ƙi, ko da ke laifi ne a wurin su, ƙin ka tsine ma Amirul Mu'minin, ka ce mashi, ka zage shi, ka ci mutuncin shi a wannan lokacin, hukuncin ka shine kisa. Sun kashe mutane da dama akan wannan, cewa dole ne ya zamo sun kashe, dole ne ya zamo sun zage shi. To kamar yadda nake ishara cewa akwai abubuwa da yawa da suka auku waɗanda suke mutane har sun fara ganin su kama a matsayin addini ne ma. Daga ciki shine wannan tsinuwa da zagi da ake ma Amirul Mu'minin na tsawon shekaru. Hatta a littattafan waɗanda suke maganan cewa su ne masu tsayuwa ko rayar da sunna da kashe bida'a ko kau da bida'a, ba su inkarin wannan ba. Sun yi ishara a wurare masu yawa akan cewa An dinga zagi, ana cin mutunci na Amirul Mu'minin Ali alaihi salam a kan mimbari. Wannan har ta zama sunna da idan har aka kau da kai ko mutum ya ƙi, zai iya bayuwa ga a kashe shi, zai iya bayuwa ga a kore shi, zai iya bayuwa ga a yi mashi abubuwa masu yawa. Bi ma'ana wannan abin ya riga ya zamo jiki, har mutane suna ganin shi a matsayin addini. Tun zamanin Imamu Ali alaihi salam ɗin wannan ɗin ya faru, ta yanda an ce hatta lokacin da aka kashe shi, da wasu suka ji labarin cewa yana sujuda ne, yana a cikin sallah ne aka kashe shi, suna mamaki cewa ya za a yi a ce wanda aka ce bai sallah maƙiyin manzan Allah ne, wanda fa ya ba da kariya da duk abin da ya mallaka, tun kama daga mahaifinsa har zuwa shi, da duk abin da ya mallaka ya kare manzan Allah, ya kare wannan addini din. Amma an je wuri-wuri an yada cewa shi ba ma musulmi ba ne, ana zagin shi. Khalifa wanda manzan Allah ya ce a bayansa shi za a bi a lokaci guda, amma an iya canja mutane, an iya, saboda suna da kuɗi, suna da mulki, sun kwaci abu, sun iya canja tunanin mutane, an koma yanzu shine maƙiyin annabi, suna ganin shi a matsayin shine maƙiyin annabi. Wannan ɗaya ne daga cikin sunnoni na Banu Umayya, ko mu ce bid'o'i da suka kirkira, wanda kuma tasirin wannan ɗin hatta a yau ɗin a cikin addini za ka iya ganin irin wannan a wurin waɗanda suke da'awan addini. Wasu ma masu maganan cewa su suna kare sunna ne, saboda lokacin da kake kare sunna, wane ne yanzu yake ma sunna aiki? Imam Husaini ko kowa ko Yazidu? To lokacin da kake da'awan kana raya sunna, ya kamata ka kasance da al-Imam Husaini ne ko ka kasance da wanda ya kyake shi?
Da Imam Hussein.
Da al-Imam Husaini alaihi salam. Amma abin takaici, abin damuwa a yau, waɗanda suka fi suke wannan da'awa ɗin, suke a koda yaushe, mafi yawansu, wasu daga cikinsu za ka ga suna bayar da kariya ga wanda ya kashe al-Imam Hussein, suna barrantar da shi, suna ƙoƙarin su ce ba shi ba ne, alhanin ya kashe al-Imam Hussein ne akan me? Akan rayar da sunnan da suke da'awa. Suna da'awan cewa me? Suna rayar da sunna, amma kuma ga wanda yake rayar da sunna ya zo an kashe shi akan rayar da sunna, akan wannan aka kashe shi, amma kuma suna ba wanda ya kashe shi mai kariya.
Kariya.
Wannan ya zama wani abu na mamaki, ko ta iya yiwuwa yaudaran wasu aka yi ba su gane ba, wasu kuma sun gane, kila san rai ne ya sa su haka. So amma mu da muke da'awan cewa mu a mabiya al-Imam al-Husaini ne alaihi salam, ya kamata mu yi ƙoƙari mu gano waɗannan bidi'o'in, mu guje su, sannan mu gane wasu sunnoni ne al-Imam al-Husaini alaihi salam yake so a raya, wanda akan wannan ne ya bar duniya. Mu ma mu yi ƙoƙari a cikin rayuwarmu wurin raya su, wurin yin aiki da su, da kuma umurtan wasu, da kuma nuna su ga mutane domin mutane su gane gaskiyan al'amari. Da yawan mutane wasu an lulluɓe musu abubuwa ne ta yadda ba su gane ba, musamman a zamanin baya kila. Amma yanzu abubuwa suna bayyana, ko akwai littattafai, akwai abubuwa da dama wanda mutum da abin da yake so ya bincika zai iya bincikawa ya kai gare shi, ya kuma gane gaskiyan abu inda ya cire kanshi daga san rai da san zuciya. To a baya kila ba wannan, ko ba mu da abin da za mu bincika a waya kila mu gano cewa ba ma wayan, ko bai zamo akwai injin da za ta iya binciko mana littattafai mu iya ganewa. Irin wannan a baya ba shi. Watakila wasu za su iya samun uzuri. Misali, kaga akwai waɗanda aka bayan kashe, bayan zagayawa da iyalan gidan manzon Allah zuwa Dimashq, bayan Kufa inda aka yi ta kai su ana ta tafiya da su, wasu sun gansu suka ce ai iyalan makiya Allah ne, kaza da kaza da kaza, suka yi musu karya. Amma daga baya da suka gane ba haka ba ne, sun bar wannan abin, ko. So wasu sun yi bisa kuskure ne, amma yanzu uzurin mutane zai zama kaɗan akan su yi bincike su gano gaskiyan al'amari, menene ya faru a Karbala, su wane ne suke yunkurin raya bida'a da kashe sunna, kuma wane ya kamata ka kasance da shi domin rabautanka a wannan duniya ɗin da ranar gobe kiyama. Duk waɗannan wasu abubuwa ne da ya kamata mu la'akari da su, mu lura, kuma a matsayinmu na Husainawa mu taimaka ma mutane wurin fito musu da waɗannan abubuwan su gane domin su yi amfani da shi, mu ma mu yi amfani da shi a rayuwarmu domin kyautatuwar rayuwa ɗin a wannan duniya da ranar gobe kiyama. Zai zama mun dasa aya nan, za mu komo gare ku don mu ji menene kuka amfana da shi ko an ƙaru da wani abu a cikin wannan ɗan bayanai da muka yi? Bismillah.
Zai zama kamar yadda aka faɗa a gurin raya sunna, mu zama masu ƙoƙari da kuma mu gano gaskiya akan abubuwan da suka faru domin yin bincike. Wasu watakila wasu a da ba su da damar da za su yi bincike, amma yanzu komai akwai abin da za a iya bincikawa, a je a duba yadda za mu gane menene gaskiyar lamarin.
Za a kai gare shi. Na'am, haka ne. Akwai abubuwa da yawa da aka ƙirƙira da sunan, akwai abubuwa da yawa da ake yi da sunan sunna ne, amma idan ka bibiya asalinsu za ka gane menene sunna ne, amma ba na manzan Allah ba, wanda shi al-Imam al-Husaini alaihi salam yake ƙoƙarin rayarwa. Wani abu ne wanda biɗa ne na Banu Umayya, su ne suke ƙoƙarin su rayar da shi ko suka cuso shi, wanda al-Imam al-Husaini ya so ya menene, ya yaƙi wannan. Har yau akwai waɗanda suke addinantuwa da irin wannan da sunan sunna ne. Wataƙila bai kai gare su su fahimci cewa ba sunnan ba ne da gaske na manzan Allah, bal innama biɗa ne wanda Banu Umayya suka kawo, kuma dama sun yi ne domin su batar da al'umma, su kauda su daga kan gwadabe na koyarwa da sunna na manzan Allah na gaskiya. To mun gode. Sai wa?
Wanda
Na.
Ni na fahimta ko in dai wani adu ya kashe shahi, akwai shahi, to kada mu ce wannan ya kashe wannan, ba wannan ne ya kashe shi.
Na'am, wato kada a dinga canja ma abu yanayin shi ko? A asali idan aka ce shugaba shine yake ba da umarni a yi abu a yi ko? Yanzu idan kila wani ya ce a kashe wani a matsayin shi na shugaba, dan ba shine ya yi da kanshi ba, bai nufin me? Bai nufin ba wanda ya ba da umarnin ne ya kisa ba, dukkansu sun yi musharaka a ciki. So wanda yake ƙoƙarin ya barrantar da Yazidu, ya ce la ba shi ba ne, ai shi yana bai ma san an yi wannan abun ba, yana gida aka zo aka kashe al-Imam Hussein alaihi salam, kuma bayan an yi haka ya yi faɗa ya yi kaza, yana ƙoƙarin ya barrantar da wannan abin, ya nuna ba wanda ya yi laifi ne ya laifi ba. Wato wani abu ne wanda yake abu ne mara kyau ko canja ma abu yanda yake da cakuɗa abu saboda a batar da mutane ko a kauda su daga kan gaskiya, wannan abu ne mara kyau. To mun gode sosai, za mu dasa a nan, sai a wani shiri din sai mu ɗora bayani akan abin da ya shafi al-Imam Hussein alaihi salam da kuma abin da ya shafi Ashura din. Masu kallon masu girma, a nan za mu dasa a sakamakon lokaci da ya mana halinsa. Insha Allah a wani shiri din za mu kawo wani bayani akan abin da ya shafi Ashura din domin ɗaukan darussa a ciki. Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala auladil Hussein wa ala ashabil Hussein wa rahmatullahi wa barakatuh.